Malaminmu Dr. Amin Ismail Kabara, karmakallah, barka zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan shiri dai kamar da aka sani shiri ne da ke gabatar muku da ainihin wato mawdu'ai daban-daban a cikin Alƙur'ani, wanda malam yake shiga ya zaɓo mana mawdu'in da za mu tattauna kuma zo a yi sharhi, a yi fashin baƙi na ayoyi ko wani mawdu'i da malam ya ciro mana, a kalli ayoyin da suke da munasaba da wannan, a yi bayani don mu rayu da Alƙur'ani, mu gudu tare mu tsira tare. Kamar koyaushe dai malam, al'amru ilaika.
Na'am. Ayyakum Allah.
Na'am, na'am.
To masha Allah.
Na'am.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu maratan thaniya.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Yau insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri mai albarka, Rayuwa da Alkur'ani, za mu duba kamar ɓangare na biyu, tunda mun yi magana akan abin da ya shafi tauye mudu, wato a tatfif kenan.
Ƙwarai. Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Sai muka ga cewa bai kamata a ce mun ƙyale ɓangaren abin da ya shafi musamman 'yan kasuwa da sauransu, wanda yake a ce ba mu taɓo ɗaya ɓangaren ba, wanda shi ma kuma yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ya shafi rayuwa da Alkur'ani.
Na'am.
Don haka sai muka yi wa wannan zaman take ijtinabur riba da Larabci kenan, wato nisantar riba, ko gujewa riba.
Na'am. Eh, na'am. Gujewa riba. Na'am, na'am.
Yauwa. Kuma taken wannan wato wannan maudu'i daga ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Yauwa, sai muka ɗauki wannan ayar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta duk wani nau'i na kasuwanci, ciniki, sannan kuma ya haramta riba. To wannan shine asalin abin da muke so mu yi magana insha Allah a cikin wannan zaman bakin insha Allah.
Na'am. To masha Allah, Allah saka da alkhairi ƙwarai da gaske. Ne da wato ya tsara da kishirwar wannan bayani dangane da harkar riba ɗin nan, musamman yadda cinikayya mu ta zama ga ta nan yanzu a wannan lokacin ta zama sai addu'a.
Haka.
Mutane da yawa ana shiga cikin cinikayya ba tare da an yi ilimi akan abin da za a je a siya ko a sayar ko sauransu ba.
Na'am.
Ya riba za ta shiga ko da sauransu. Amma na sa alhamdulillah mutane za su kasa kunne su saurara su ji menene ma wannan maudu'in zai fayyace musu dangane da ita wannan riba.
Na'am. Na'am.
Amma kar makalla, kamar yadda muka saba mukan fara da ma'anar riba, misali kai ma'anar a Larabci da wajen malamai a shari'a.
Na'am. Eh. To, eh.
Na'am.
To idan aka ce riba, kalma ce ta Larabci.
Na'am.
Yauwa, kalma ce ta Larabci wadda mu a Hausa idan muka rubuta ta ba ta da bambanci a rubutunta tsakanin riba da riba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka duk kalmomin iri ɗaya ne, illa iyaka lokacin furtawa ne mutum wato akwai irin salon yadda zai furta kowanne daga cikinsu.
Wajen furtawa, na'am, riba. Riba da riba.
Amma riba a Larabci kalmar Larabci ce kuma ita ce mai asali.
Na'am.
Riba kuwa asali daga arribhu ne.
Na'am.
Yauwa, saboda ita akwai ha a ƙarshenta.
Na'am, na'am.
Yauwa, to don haka ha ƙarama.
Ha ƙarama ne ko? Ha ƙarama, yau na'am, na'am, na'am.
Eh, ha ƙarama a ƙarshenta. Yauwa. To saboda haka idan aka ce riba a Larabci ɗin, tunda kalmar Larabci ce, a asalin kalmar tana nufin ƙari. Ƙari. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, yake cewa yamhaqullahu riba, sai ce wa yurbi as-sadaqat.
Na'am. Wa yurbi, wa yurbi sadaqat. Na'am.
Wa yurbi as-sadaqat. Allah Maɗaukakin Sarki yana bice albarkar riba.
Na'am.
Amma kuma yana ma'ana yana bunƙasa sadaka.
Na'am.
Kaga kenan ƙari kenan ko?
Ƙari, ƙwarai da gaske.
Yana bunƙasa ta, yana ƙara ta, yana wato abun nan, haɓaka ta.
Na'am. Eh, haka. Ƙwarai. Na'am.
To don haka haɓakar abu, ƙari a cikin wannan abun shine.
Na'am.
Wa ma ataitum min riban liyarbuwa fi amwalin nas.
Fi amwalin fala yarbu inda Allah.
Liyarbuwa ɗin kalma ce duk irin.
Na'am. Gaskiya ne.
Ma'ana dan ya zama ya ƙaru, ya bunƙasa, ya haɓaka. To don haka abin da ake nufi da wannan kalmar kenan a Larabci.
Na'am.
Yauwa. Don kuma wannan asalin kalmar riba ɗin ba za mu iya ba da ma'anarta ba har sai mun duba kuma kashe-kashenta. Ma'ana idan muna so mu koma shari'a kenan.
To. To, na'am.
Eh, saboda kalmar a luga wannan abin da take nufi kenan.
Na'am. Saboda haka a gane ta dai ba za a zai yiwu sai an koma can.
To amma idan aha, sai mun duba kuma tana da kashe-kashe ne da yawa.
Na'am.
Yauwa, ba guda ɗaya ba kaɗai. Yauwa. Tana da kashi kusan za mu ce manya-manyan kashin nata guda biyu ne.
To, na'am.
Akwai abin da suke kira ribal fadl. Ribal fadl shine ya zama wato wani abu da za mu yi cinikayya da ni da kai ya zama ɗaya tare da cewa jinsi ɗaya ne.
Nau'i ɗaya ne, iri ɗaya ne, amma kuma abin da kai zaka bani ya zama ya wuce abin da zan baka.
Kamar misali, na'am, yauwa.
Misali, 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 ka zo misali neman canji na 100,000, kai kana son 'yan ɗari biyar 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 ne.
To.
Don haka ka zo da dubu dubu dubu, misali 100,000 kake so.
Na'am, na gane.
Ko? Yawwa, ko kuma kake so misali, ba kan mu yi magana canji don za mu zo kansa. Bari mu yi magana ciniki.
Eh to.
Kamar a ce misali ka fito daga Abuja, kana so ka zo garinka, ta iwa Kano ne, Kaduna ce, ko waye da sauransu, hutu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka samu cewa akwai waɗanda suke tsaye misali a lokacin da kake fitowa.
Eh.
Za su ce misali ka kawo kuɗinka tsofaffi, za su siyar maka da sababbi.
Ana wannan.
Za su siyar maka da sababbi.
Na'am.
Saboda haka kai mai tsofaffi watakila kana da 120,000 ne, su kuma za su baka 100,000 sababbi.
Na'am.
Saboda naka tsofaffi ne, su kuma sababbi ne, sun je banki sun samo shi.
Su kuma nasu sababbi, saboda haka sai a ƙara mun 20 a kai.
Saboda haka an ƙara ma 20,000, sai ka siya, sai ka karɓa, sai ka taho.
Kuma duk naira da naira ne.
Kuma duk naira da naira ne, nau'i ɗaya ne, komai iri ɗaya ne. Ma'ana abin da za su siya duk ɗaya ne.
Shi ne.
Ba wani bambanci tsakanin cewa wannan dan an ganka da shi za a karɓe ka ko ba za a karɓe ka ba.
Ko da kwa sabuwar bugu ce da tsohuwar bugu, duk dai naira ce.
Ko da sabon bugu ne. Duk abin da za ka siya, abincin da za ka siya da wannan sabuwar, ita ce za ka siya da wannan sabuwar, da wannan tsohuwar.
Shi ne dai zan siya da wancan. Na'am.
Illa iyaka kawai a ce waccan watakila ta fi kwarjini. A ko ba haka ba ne?
A ƙwarai da gaske, a ƙwarai kuwa.
Kwarjini ne kawai. To wannan riba ne. Wannan ƙarin da aka yi shine riba, shine ake kiransa ribal fadl.
Naira 20,000 da ta hau kai. 20,000 da ta hau kai.
20,000 da ta hau kai riba ce.
Na'am.
Sai dai ya zama ma'ana kai da kai, 100,000 100,000.
Na'am.
Wannan haka shari'a ta zo da shi.
In ba da tsofaffi a bani sababbi.
Ba sababbi duk, eh.
100,000 100,000.
Yau kamar yadda za ka je banki, kaga banki ai ba za su ƙara maka ba dan dai za su baka sababbi.
A ba su ba ƙari sosai kuwa.
Yauwa, za su canza maka su baka.
Sai dai, sai dai cuwa-cuwa za a yi wannan kuma ta bayan fage ne.
Sai dai kuma wata hanyar za ka yi, za ka bi, yauwa.
A ce ai babu, za ka yi ihsani.
Aha, to wannan kaga ai an bi wata hanyar daban ita ma.
Ƙwarai da gaske.
To haka ko da misali ba ɓangaren dukiya ko kuɗi ba, ɓangaren abin da yake ya shafi kayan abinci.
Na'am.
Kai kana da shinkafa ka 'yar gwamnati buhu ɗaya, ni kuma 'yar gida nake da ita ko 'yar Hausa nake da ita.
Na'am.
Sai nake son ni 'yar gwamnatin, kai kuma ka ce to in baka tawa, amma sai na ƙara ma kwano 10 ko kwano 5 a kan waccan, tunda ai ta 'yar gwamnati ai ta fi tsada ko?
Akan saboda tawa ta gwamnati ce. A ƙwarai.
Ta fi tsada. Saboda haka in dai ta fi tsada, kaga kenan kana jin cewa wannan kayan naka sun fi nawa.
Tabbas. Saboda haka tunda shinkafa ce bari kai kawo
Ka ƙara min kwano 2 ko kwano 3 a kan yawa buhun da nake da su, sai in baka buhun da kake.
akan buhun da nake da shi.
Misali buhu 16 ne, kwano 16 ne.
Yanzu duk wannan riba ce.
Wannan riba ce kai tsaye, babu wani kokwanto. Kai ko da wannan abin da za ku yi musanya ɗin ba shi da kyau, ma'ana ya ɗan fara abun nan, ya ba wai lalacewa ba, ina nufin ya ɗan fara tsufa, kai kuma naka sabo ne.
Lalacewa? To, kamar misali a ce irin wannan shinkafa da ake da ta maja.
Yauwa, kamar ita misali.
Eh, maja ƙwarai kuwa.
Yauwa, kamar maja, kamar wannan yaya sunanta wannan shinkafar sabuwa da ta fito ɗin nan, wadda ake cewa abun nan, ni ko yaya abun nan ne a fafata.
Au akwai afafata ƙwarai ƙwarai, ina dai jin ta amma ban taɓa ganin ta ba.
Akwai wata shinkafa a fafata, baka santa ba shi. Ai a fafata, fafatawa ake sosai wato wajen abun nan ɗinta, yauwa.
Eh, Allah Allah ka rufa asiri.
To ita wannan a fafata ɗin,
Ban taɓa ganin ta ba amma na ji ta gaskiya.
yauwa, to misali kana da a fafata kwano 10, sai ka ce kai za ka ba shi 'yar gwamnati kwano 5, ya baka a fafata kwano 5, wannan ma riba ce.
Na'am. Shi eh, duk da shinkafa shinkafa ce.
Shinkafa shinkafa ce. Ka ga ai ba wai abin nan kyansu ɗaya ba.
Ba kyansa ɗaya ba.
Wannan akwai tsinta, akwai tsakuwa, akwai waye, sai an fafata.
Ai wannan sai an fafata ɗin tunda sai an fafata.
Amma duk da haka kuma shari'a bata yarda da wannan maganar ba.
Ba ta yarda da wannan ba.
Eh, bata yarda da wannan ba kwata-kwata.
Adalci kenan.
Eh, shi yasa amma ya zo cewa akwai wani Bilal da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya aike shi, da ya aike shi, da ya zo kai sai ya zo da wani dabino mai daɗin mai kyau, barni ake kiransa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya zo wajen Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce abin nan. Shine sai yake cewa duk wato duk dabinan da suke wannan garin haka suke? Sai yake ce a'a ya Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ba haka suke ba.
To fa.
Muna da dabino ne wanda yake ya kwan biyu, ma'ana ya ma fara fita daga hayyacinsa.
Na'am. Kamar dai a fafata.
Eh, kamar irin a fafata a shinkafa.
Yawwa, na'am.
To muna da sa abin nan kwano 2 nasa. Sai to don haka sai mu je yadda muke yi, sai mu je da kwano 2, sai a ba mu kwano 1 na wannan mai kyau.
Na'am. Na wannan mai kyan.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yake ce awwa awwa, ma'ana abun wai wai wai, subhanallah, irin wannan ainun riba.
Abun ya dake shi.
Yace ainun riba, ai wannan shine abin nan cikakkiyar riba, wato wanda yake ma babu wani abin nan kokwanto a cikinsa. Yake cewa ba haka za ka yi ba, abin da za ka yi ya kai Bilal shine in kana so ka sayi wancan sa abin nan mai kyan, to sai ka je ka kasa wannan kayan naka a kasuwa.
Ya salam. Shi wannan kwano biyun.
Eh, kwano biyu din sai ya zama a siya ka karɓi kuɗi, to sai ka je ka sayi sabon abin nan wannan mai kyan.
Na'am. Na'am.
To haka mutum yana da afafata yana so ya sayi gwamnati, to sai je ya siyar.
Na'am, na gane. Saboda haka sai je sai da ita.
Kuɗin da aka yi sai je ya siyo waccan 'yan gwamnatin ko ma mai ciki, ko ta kai ko kar ta kai ko ta wuce wannan kuma Allah maɗaukin sarki ne zai ba shi wannan abin ɗin.
Sai siyo. Ko ta kai wancan kwanon ko ba ta kai ba, duk dai wannan. Tunda dai da kuɗinsa ya siyo ba.
Eh, ba kuɗin sayar abin nan ba.
Na'am.
Saboda haka idan abu suka zama jinsin su guda ɗaya ne, idan mutum baya so ya faɗa riba, shine ai wato hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar mutum ya bi.
Eh. Wato wannan ya ba mu fahimci ma'anar riba ta wannan ɓangaren kenan.
Na'am, yawwa, ta wannan ɓangaren.
Wannan ɓarayin.
Eh, ta wannan ɓarayin sosai ma kuwa.
Na'am. To akwai ɗaya ɓarayin da ka ce malam.
Eh, akwai ɗaya ɓarayin, amma abin da nake so a gane, mun yi maganar canji abin nan ma'ana kuɗi.
Canjin kuɗi da kuma abinci.
Yawwa, idan ya zama nau'insu ya bambanta, ya zama misali kamar a ce naira da dala, ga nau'insa ya bambanta, ko naira da dawa da maiwa, alkama da acca misali, ko wani abu mai kama da haka.
Na'am. Eh. Ko naira da sefa. Na'am. Na'am.
In ya zama wato an samu saɓani waɗannan, to ku je ku yi ta ƙarin ku.
Na'am.
Ko kwano nawa ne na alkama bani, ni kuma in baka kwano ko nawa ne na shinkafa.
Ba. Na'am.
Amma da sharaɗi guda ɗaya, ya zama kafin mu rabu kowa ya karɓi abin nan ɗinsa.
Ana gurin.
Eh, ana wurin. Ma'ana kada ya zama ba ka karɓa ba, wannan bai karɓi nasa ba, an yi kuma cinikin an tafi.
Ba ma. Na'am.
Wannan shine sharaɗin da suka bayar.
Cewa ga wannan in an jima na zo na karɓa.
Eh, na zo in karɓa. Wannan babu wannan.
Ba wannan.
A'a, dole ne ya zama kun rabu a matsayin cewa ciniki ya riga ya faɗa. Komai an gama shi lafiya lau.
Saboda haka gashi gashi.
Yauwa, ka gane cewa wannan naka ne, wannan nasa ne. Shine sharaɗin da manzon ma abin nan da shari'a ta kafa a wannan ta gindaya.
Na'am. Ta gindaya.
To wannan shine nau'i na farko wanda yake muka yi dajiya da wannan bayanin.
Wannan shine ɓangaren. Na'am. Ribal fadl.
Yauwa, ribal fadl.
Na'am.
To sai kuma abin da ake kira riban nasi'a.
Na'am. To akramakallah afwan, kafin mu je ribal fadl.
Yauwa.
Ita ribal fadl ɗin nan da Hausa me za mu ce wa ribal fadl ɗin?
Ma'ana riba ta ƙari.
Ta ƙari. Na'am, wato tunda dai za a samu ƙarin wani abu a kai.
Eh, ta ƙari. Eh, yauwa, tunda akwai ƙari da aka yi.
Na'am.
Sai kuma riban nasi'a shine riba ta jinkiri ita kuma. Ta ba ƙari aka yi ba.
To.
A'a, na baka misali 100,000, kai ma kuma 100,000 ka bani, amma kuma ba yanzu za ka bani ba.
Zan baka.
Ba yanzu za ka bani ba.
Kamar dai bashi bashi kenan.
Eh, ai kai ba a matsayin bashi ba, a matsayin ciniki ne.
Ba bashi ba ne, a matsayin ciniki ne.
A matsayin ciniki ne kai. A matsayin ciniki ne. Ma'ana mun yi ciniki.
Na gane.
Yauwa, kwano abin da na ce zan baka 'yar gwamnati buhu ɗaya. Kai kuma ka bani abin da ka bani wannan afafata ɗin buhu ɗaya. An gane ko?
Akramakallah. Na'am.
Yauwa. Amma kuma sai ya zama wato kai sai gobe watakila sannan za ka bani, bayan ni kuma na kawo nawa.
Na'am. To wannan riba ta shiga.
Riba ta shiga. Wannan riban nasi'a ake kiransa.
To sai dai in jira lokacin ya yi ka kawo na kawo.
Aha. Ka karɓa shine ai yadan biyadin.
Na'am.
Yadan biyadin. Ma'ana ya zama hannu da hannu wannan.
To shi ma yana shiga cikin kuɗi, yana shiga cikin abinci.
Yana shiga cikin kuɗi, yana shiga cikin abinci.
Abinci.
Duk waɗannan abubuwan suna shiga wannan riban nasi'a ɗin.
To yanzu akramakallah, kamar misali, abin nan harkar tunda ka san transaction yanzu ya koma na kuɗi a waya ko POS misali.
Na'am. Mm, mm, mm.
Shi ma idan misali yanzu a tura an gama cinikin sai aka yi transfer.
Mm. Mm.
Sai a ce to kuma shi ma sai gobe za a yi maka transfer ɗin.
Eh, wannan kaga bai shi ma ya shiga.
Shi ma ya shiga ciki? Na'am.
Abin da shi ka yi sauri ka shigar da ni kenan. Dama shine ɓangaren da nake so, wato ɓangaren canji.
Yauwa. Na'am. Canji na
Tunda shi ma kaga yana ɗaya daga cikin nau'uka wanda yake riba yake shiga cikinsu.
nau'ika na eh.
Shi ma riba yana shiga tunda ai canji ne misali tsakanin dala da euro da waye da sauransu misali.
A wannan ina ko da naira da naira ne misali.
Ko ba?
Shi ma tunda an yi cinikin misali to zan ba da 100,000 kai ma za ka ban, amma sai kuma aka samu.
Oto na gane. Kamar eh, amma shi kuɗi da kuɗi ne ko kuma kuɗi da wani abu ne?
A in misali yanzu kuɗi da wani abun ne ba matsala, amma in kuɗi da kuɗi ne.
In kuɗi da wani abu ne ba matsala ai. Eh, kamar a ce mun yi ciniki da kai, na sayi misali buhunhuna a wurinka, ko na sai kayan Sawa a wurinka misali.
Na'am, na'am.
To amma sai kuma daga baya nake so in biya da ajal.
Zan maka transfer. Eh.
Wannan in ya zama da akwai yarjejeniya tsakaninku, ai babu matsala.
Ba matsala. To.
Yawwa, saboda kuɗi da wani abu ne daban.
Amma yanzu misali ya kasance a bani sababbin kuɗi naira.
Eh, a hannu ni kuma sai an jima zan baka.
Sai na ce to ni kuma sai anjima ko sai gobe na maka transfer.
Eh, to wannan kaga shine nan ne rikici yake kasancewa in dai ba wani dalili ne ya janyo misali zai wannan ba.
To. Na'am, na'am. Ya janyo. Mm.
Abin da ya sa a tsakankanin wannan, abin da ya sa shari'a take kula da wannan.
Eh.
Duk wani jinkiri da aka samu a irin wannan mu'amala ɗin, waɗansu abubuwan za su iya faɗuwa kuma.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Zai iya zama ya rasu.
Turƙashi.
Wataƙila babu kuma wata shaida.
Ko kuma transaction ya ƙi shiga.
Yawwa, ko transaction ya ƙi shiga. A'a, in ya ƙi shiga wannan ai kaga za a iya cewa wataƙila network ne ko wani abu mai kama da haka.
Wanda network ne ko na'am.
Ina nufin wani abu na rayuwa, tunda rayuwar ba a hannunsa take ba, za ta iya faruwa.
Ya faruwa ya faru. Haka ne. Mm.
To sai ya zama kuma an shiga wata mujadalar da waɗansu husumar wadda yake ba za a ga ƙarshen ta ba wataƙila.
Gaskiya ne. Na'am. Yanzu wannan shine ake ce da shi riban nasi'a.
Shi ne ribar nasi'a.
Wancan ribal fadl, wannan riban nasi'a.
Yawwa, ribar nasi'a. To sai kuma mu zo wajen exchanging misali.
Na'am. Na'am.
Wajen money exchanging da ake yi misali.
Haka.
Tunda ai tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai 'yan canji, akwai kasuwar bayan fage.
Tun wancan lokacin.
Eh, tun zamanin. Ai za mu ga cewa akwai sahabban da za ka ga cewa a hadisan da suka shafi sarf, ma'ana canjin kuɗi, za ka ga da yawa a wurinsu kake samu.
Ashe abun daɗaɗɗe ne. Mm. Haka.
To dama su ai harkar su ce, eh, harkar su ce irin su Zaid bin Arqam.
Su wannan 'yan kasuwa za mu dama harkar 'yan kasuwa ce.
Zaid bin Arqam ai za ka ga cewa abun nan yana yi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 'Yan canji ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka akwai waɗannan kasuwannin, ana yin wannan canjin.
Mm.
Matuƙar da akwai kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa da waye ko gari da gari, to dole ne a samu irin waɗannan jama'ar.
Ƙasa da ƙasa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Mm.
To saboda haka shine a wancan lokacin zaka ji sun ce maka azurfa da zinariya. Idan ya zama misali kai ka ba da azurfa, ni kuma zan karɓi zinariya a wurinka.
Eh. Na'am.
Haka zaka ji sun faɗa a wancan lokacin. To misalinsa a yanzu, tunda ba ma mu'amala da waɗannan a matsayin kuɗi da ake exchanging, sai mu ce dala da naira ko dala da saifa ko wani abu mai kama da haka.
Gaskiya ne. Sai dala da naira. Mm.
To a wannan shi kuma riba yana shiga ciki, amma ta ina? Shi ba na ƙari ba ne, shi kuma na jinkiri ne.
To.
Na jinkiri ne.
Shi ne nasi'a.
Eh, in baka dala 1000 za ka bani canjin su naira misali.
To, na'am.
Sai ya zama kuma kai baka bani ba, wataƙila an yi kwana da kwanaki.
Wannan riba ta shiga.
Riba ta shiga kai tsaye. Musamman ma mu yanzu da abubuwa suke caccanzawa, kasuwa take can.
Sai dai ni in zo yanzu da kuɗina daga dala ka bani sefa ko ka bani naira yanzu.
Eh, ka canza yau ka bani saifa ko abin nan yanzu. Ma'ana ya zama a lokacin abubuwan suka ƙare. Ai a yanzun ne ma ya kamata ma mu lura da wannan abun na hikima ta shari'a.
Gaskiya ne.
Saboda ai ita wannan kasuwar ta canji za ka ga cewa ita yanzu mintuna take ƙirgawa wajen canji, wato samun abun nan hawanta da saukanta, hawanta da saukanta.
Sosai, sosai kuwa sosai. Yana sauka cikin mintuna ne.
To saboda haka ko dai ya zama wanda kai mu'amalar da shi ya zama shi ya cutu, ko kuma wanda ake mu'amalar da shi shine aka cuta in aka samu nasi'a.
Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa shari'a ta hana, take cewa a'a ba zai yiwu ba. Za a iya duk ƙarin da za ku yi, duk riba ce wannan. Duk abin da yanzu misali a ce misali ana canzar da dala yanzu 1,500 duk dala ɗaya misali.
Eh. Mm.
Sai kai ka sayar mun 600,000, ba matsala. Matuƙar dai da akwai taƙabud, ma'ana lokaci guda za mu karɓa.
Mm.
Illa iyaka kawai ka amma dai jinkiri kuma za ta iya rikitowa, yauwa za ta iya rikitowa sosai.
Amma idan na yi jinkirin ban baka ba, ka ga ba mamaki ta rikito cikin minti 5, 6, 7 sai ta sauko. To ka ga ka samu asara, ka ga kuma to
Ka samu asara shi ma kuma abin nan, ko kuma wancan ya zama ta hau.
ta hau.
Kaga shi kuma an yi ta ɓangaren sa kenan.
Shi kuma nan
To shi yasa sai abin nan aka ci wannan shi ma haramun ne.
gaskiya ne. Na'am, dole sai hannu da hannu. Mm.
Sai hannu da hannu.
Na'am.
Sai abu na ƙarshe wanda ya kamata shi ma mu faɗe shi shine abin da ya shafi bashi.
Na'am.
Na ɗazu an magana ya ce to idan ya zama bashi ne fa, to amma abin nan sai muka ɗan jinkirta shi saboda mu shigar da shi shi ma nau'uka na da riba yake shiga kai tsaye cikinsu, eh bashi.
Ayin ɗau in ya baza haka bashi.
Wanda shi ne kuma asalin ribar da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayani a kanta ayoyin Baƙara suka sauka.
Baya ga na'am. Na'am, shi asalin.
Eh, ribar dain ne. Saboda shi ne ribar da 'yan jahiliya suka laƙanta.
Wato na'am, ƙwarai da gaske.
Ita ce ribar da suka laƙanta.
A ba da bashi a ɗora.
In baka bashi ɗora ruwa a kai idan ka kasa biya a lokacin da ya zo. Kaga misalin me yanzu irin basuka da ake ɗauka misali a wurare kamar bankuna ko waye da sauransu.
Na'am.
Za a ga cewa in mutum ya kasa Ai kaga ƙara masa abin da ake, ko kuma a ce bankuna na duniya yanzu akan wannan bashin suke tafiya.
Gaskiya. Sai a ƙara masa.
Shi yasa zaka ga cewa ƙasashe suna shiga tasku da tashin hankali.
Gaskiya ne.
Sun kasa biya, kuma duk lokacin da suka yi jinkiri ƙaruwa yake yi, ƙaruwa yake.
Ƙaruwa yake.
Sai ka ga cewa generation after generation, jil bayan jil, ana kan bashi.
Ana kan bashi. Mm. Ƙwarai kuwa.
Wato kakanni sun bar wa jikoki bashi, su kuma sun kasa biya. Har ma ana wai maganar cewa bari a shiga ko a nemi watakila yawa afuwa ko kuma a yawa a yafe ko wani abu mai kama da haka.
Afuwa, afuwar. Gaskiya ne.
Menene ribar dain ne? Ribar dain.
Mm.
Sai ka ga ƙasa ta shiga cikin ruɗani, ta shiga cikin tashin hankali, abubuwanta sun ɓalɓalce, sun taɓarɓare saboda me?
Gaskiya ne.
Ribar dain. Wannan ita ce asalin riba da Allah Maɗaukakin Sarki ya sauka da ayoyin Baƙara.
Malam, akwai wasu yanzu za ka ga idan ka shiga social media za ka ga app ne ma masu tarin yawa duk suna ba da loan, loan, loan.
Na'am. Eh.
Kuma za ka ga kullum ana turo maka tallan ma loan ɗin.
Na'am.
Cewa in ka ba da kaza a kwana kaza, yanzu shi suna ƙayyade kwanakin ko shekara ko wata, duk kwana kaza za ka biya kaza, duk shekara za ka biya kaza.
Kwanaki, eh, eh.
Ma'ana an sa maka adadin abin da za ka biya in shekara ne, in wata ne, in a shekara za ka yawwa, yawwa.
Za ka riƙa biya, eh. Kamar bittaxit ne kenan. Eh.
To shi wannan shi ma riba ne ko kuma dai ba riba ba ne?
Idan ya zama da akwai ƙari.
A dama ƙarin ne ai. Ai misali idan ka karɓi 100,000, to idan a wata ne to za ka ba da 100,000 da naira 5,000 misali.
Mm. Mm. Eh, to riba ta shiga.
Na'am. Ko kuma a ce shi shekara, shekara amma za ka ba da 100,000 da naira 10,000.
Shine. Da goma misali, eh, riba ta shiga.
Duk wannan riba ta shiga.
Riba ta shiga.
Allah ya kiyaye.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ai yanzu app, musamman applications ne ga sanan birjik.
Eh, sosai ma kuwa. Ai da yake yanzu wato wai kamar yadda ake cewa ne, neman ka ake a baka bashi.
Ne wallahi haka.
Neman ka ake a baka bashi. Ido rufe fa.
Kullum za ka ga a waya ana turo maka sosai.
Ba ma iya wannan ba, za ka ga bankuna suna wai cewa wai yanzu ka cancanci a baka bashi. Kuma bashin fa mai ruwa fa za a baka.
Haka ne.
Ka cancanci saboda watakila in aka ga transaction ɗinka yadda yake shiga da fita, kuɗi da suke shiga su fita, har sai a yi taimaka talla ana tutturo maka cewa yanzu ka cancanci ka karɓi bashi kaza.
Haka, haka ko kuma wallahi kuwa. A baka bashi.
Waɗansu kuma suna ɗauka, suna karɓa.
Mutane suna karɓa sosai.
Mutanenmu yanzu ya yaɗu sosai. Za a ce to in kana so kawai ka danna waɗansu abin nan ne fa kawai za ka danna.
Lambobi ne, lambobi ne.
Kana danna waɗannan lambobin za ka ranci 100,000.
Shi kenan.
To waye zai ƙi wannan?
Sosai kuwa.
Akwai waɗanda za su yi ta tambaye ka akan irin wannan. Wata mace take tambaya take cewa ita ta ɗauki irin wannan bashin.
Tab.
Amma kuma me? Daga baya dole ne ya zama ta biya 105,000 misali.
Ana shiga matsala. Ana shiga matsala.
I,
Ana shiga matsala don gaskiya ba a fiye kuma su a ƙarshe dai ba su fiye su ɗauki 105,000 ɗin su haƙura ba, sun dinga ja maka a albashin saboda.
ba a wanyewa. A riƙa kuma sannan idan mutum ya ɗauka sau ɗaya ya ji daɗi, to da wuya ya faɗa.
Mm.
Ai za mu zo in Allah ya yarda a nuktan mu ta ƙarshe da muke so mu tattauna a cikin wannan matsalar.
Na'am. Gaskiya ne.
To kaga wannan ita ce ribar dain.
Mm.
Lokacin a jahiliya sun laƙanci wannan kamar yadda na faɗa ma, mutum yana buƙatar dukiya ko kuɗi sai in ce to shikenan zan baka. In na baka, lokacin da ka zo karɓa,
Mm.
da na zo da lokaci yayi misali na cewa misali zan biya ka bashin ka, sai ya zama bani da dukiya.
Mm, mm, mm. Eh, tambayar da nake so in kenan.
Sai ce to imma an taqdi aw turbi, haka suke cewa.
Eh, dama shi ne jiya to idan mutum ya kasa biya kuma fa a daidai lokacin da aka ce.
Ko eh, abin nan su a wancan lokacin abin da suke cewa mai ko ka biya ko kai ƙari.
Mm. To.
Sai in kai ce za ka yi ƙari shikenan sai a cikin jinkirta ma. In wani lokacin ya ƙara zuwa ce to ko ka biya ko ka ƙara yin ƙari.
To fa.
Haka har sai an sabauta mutum. To amma wannan mataki ne nasu wanda shari'a ta haramta.
Nasu.
Mu a shari'ance idan ya zama mutum ba zai iya biya ba, sai aka ce wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun.
Mm. Fanadhiratun ila maisara. Na'am. Khairul lakum.
Haka rayuwa da Alƙur'ani ta nuna mana.
Gaskiya ne.
Ma'ana idan ya zama mutum yana cikin halin ƙaƙanika ne, ba zai iya biyan wannan dukiyar ba, yana cikin mawuyacin hali, to za a jinkirta masa, a tsahirta masa har zuwa lokacin da zai zama ya samu yalwa.
Mm. Mm. Mm.
Kai kuma bar masa dukiyar mana tunda dai a cikin jigataccen hali yake, shi ya fi inda a ce kun sani.
Masha Allah. Akan kalla Allah saka da alkhairi, amma dai wannan gabar ba mu haƙura da ita ba.
Na'am. Na'am.
Tana buƙatar ƙare-ƙare da saboda akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ƙara tattaunawa a kai dangane da wannan riba.
Na'am.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, sai dai a haƙuri da abin da ya sawwaƙa a yau saboda ƙurace mana lokaci. A jira mu a Da yin wato program na gaba, ko in ce shiri na gaba.
Na'am.
Insha Allah ta'ala, dan mu dora daga inda muka tsaya a wannan tattauna ta mu ta yau. A madadin Malam Dr. Aminu Ismail a kallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ni Habib Usman da na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.